Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu ne, wani bincike ya yi nuni da yadda mutane suka fara amsa kiran wasu shugabanni na su ɗauki matakan kare kansu. An sako ɗalibai 32 na sakandaren Bethel Baptist da ke Kaduna. Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya za ta yi taron majalisar koli. A labarin ƙetare kuwa, hukumar leƙen asirin Amurka ta ce ba China ce ta ƙirƙiri cutar corona ba. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku Cristiano Ronaldo ya dawo Manchester United. To, kanin labaran namu kenan, ga cikakkun su, sunana Suleiman Hassan da zan karanta muku su dalla-dalla. Ga dukkan alamu kiran da wasu gwamnoni da shugabannin jama'a suka yi wa al'umma na su nemi makamai su kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga ya samu karɓuwa, inda yanzu haka al'ummomi daban-daban a yankin arewa ke tara kuɗaɗe domin siyan makamai don fuskantar matsalar tsaro da ke addabar su. Mutanen ƙauyuka daban-daban waɗanda matsalar ta fi musu ƙamari, musamman a jihohin Katsina, Kaduna, Neja, Zamfara da Filato, sun shiga gaba wajen neman bindigogi domin kare kansu. Har ila yau wani bincike da aka gudanar ya bayyana cewa su ma masu hannu da shuni ba a bar su a baya ba wajen sayan bindigogi na kare kai ko kuma siyawa wasu rukunan jama'a. Wasu shugabannin al'umma da aka zanta da su sun bayyana cewa sun yanke shawarar amsa kiran neman makamai su kare kai ne saboda rashin tabbas daga tsirarin jami'an tsaro da ake turawa yankunan su su samar da tsaron. A yanzu haka dai mutane da dama sun dukufa wajen siyan bindigogi daban-daban, masu ƙaramin ƙarfi suna siyan bindigar toka, waɗanda suka ɗara su kuma suna siyan fisto da ribaiba, har ma akwai masu wato siyan bindigar AK-47 kamar yadda binciken ya gano. A cikin masu sayan makaman na kare kai dai akwai waɗanda kan nemi lasisin amfani da bindigar daga hukumomi da suka dace kafin su siya. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta yi nasarar damƙe wani mutum da ake zargin mai kwarmatan sirri ne ga 'yan bindiga. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata takardar manema labarai da ke ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar jihar SP Gambo Isa. Kamar yadda takardar sanarwar ta ce, wani mutum mai suna Abdullahi Sani da ke ƙauyen Ruwan Godiya a ƙaramar hukumar Faskari ne aka kama yana zantawa da wani sanannen ɗan bindiga da ake kira Alhaji Ado Biji ta wayar tarho, wadda al'ummar yankin suka tabbatar yana ba da rahoton sirri ne ga 'yan ta'addan yayin gudanar da bincike, wadda ake zargin ya yi ikirarin cewa ya daɗe yana aikata wannan laifi, inda ya ce an ba shi ₦100,000 da sayan isassun kayan amfani ga 'yan ta'addan da ke zaune a sansaninsu. Wanda ake zargin ya bayyana sunan wani Malam Mustapha Isa na ƙauyen Ruwan Godiya da cewar shi ne yake gabatar ko kuma ya gabatar da shi ga shugaban 'yan ta'addan Ado Biji. A yayin da aka damƙe wanda ake zargin ya bayyana cewa ya yi wa 'yan ta'adda aiki ne, inda ya karɓo ₦200,000 daga gurin Alhaji Ado Buji. Rahotanni na cewa 'yan bindiga sun saki ƙarin ɗalibai 32 na makarantar Bethel Baptist da ke jihar Kaduna. Wani mahaifi ya shaidawa BBC cewa sun karɓo 'ya'yan nasu ne bayan biyan kuɗin fansa, amma har zuwa ko kuma har yanzu 'yan bindigar na riƙe da ƙarin ɗalibai 31. Sakin ɗaliban Bethel Baptist School ɗin dai yana zuwa ne kwana ɗaya bayan sakin ɗaliban Islamiyyar Salihu Tanko da ke ta gina a jihar Neja bayan shafe kwanaki 88 a hannun 'yan fashin daji. A ranar 5 ga watan Yuli ne dai 'yan bindiga suka kutsa makarantar Bethel Baptist da ke kan titin Kafancan zuwa Kaduna, inda suka sace ɗalibai 121. 'Yan fashin sun sako 28 daga cikinsu a ranar 25 ga watan Yuli bayan an biya kuɗin fansa. Haka zalika kuma sun sako ƙarin 15 a ranar 22 ga watan Agusta, abin da ya kawo adadin waɗanda suka kuɓuta zuwa 90. To a fannin kiwon lafiya kuwa, hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa a Najeriya wato NCDC a turanci a taƙaice, Ta ce ƙarin mutane 118 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Juma'a. Haka kuma cutar ta yi ajalin wasu mutane 10. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu mutane 112 ɗauke da cutar, yayin da Akwa Ibom aka samu mutane 89, Edo 71, Rivers 41, Ekiti 20, Plateau 20, Delta 15, Kwara 14, birnin tarayya Abuja 11, Osun 8, Oyo 4, Ogun 3, Benue 3, Gombe 1, sai kuma jihar Kaduna ita ma da aka samu mutum 1. Jimillar adadin mutanen da suka kamu da cutar a faɗin ƙasar nan dai yanzu sun kai 190,333, sai dai mutane 169,815 sun warke, sai kuma akwai mutane 2,308 da cutar ta hallaka. Gwamnatin tarayya ta umarci asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya da likitocinsu ke yajin aiki da su soma aiwatar da umarnin nan na ba zuwa aiki babu albashi, kuma lissafin ya soma daga ranar 2 ga watan Agusta, ranar da suka shiga yajin aikin. Wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar na cewa dole ne wannan umarni ya soma aiki daga ranar da likitocin suka shiga yajin aiki a kowane ɓangare. Sai dai da alama wannan bai razana likitocin da suka dage akan batunsu ba, inda suke cewa matakin gwamnati ba zai tilasta musu janye yajin aikin na kusan wata ɗaya ba. Likitocin dai a ranar Alhamis sun sake jaddada matsayinsu a sanarwa da suka fitar bayan taron tattaunawa na ƙasa. A ranar Asabar 28 ga watan Agustan nan Majalisar Koli ta babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP za ta yi taro domin ɗaukar matakin babban taron jam'iyyar na ƙasa. Ana sa ran gudanar da babban taron na ƙasa ne a watan Oktoba domin zaɓo sabbin shugabanni bayan umarnin kotu da ya dakatar da shugaban jam'iyyar Uche Secondus, wadda a tsarin farko sai a Disamba ne zai kammala wa'adin shi. An gudanar da taron kwamitin zartarwar jam'iyyar da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban jam'iyyar na kudu Yemi Akinwonmi. A yayin taron da shugaban jam'iyyar da aka kawar Uche Secondus ya zo, amma sai dai ya haura kan bene don ba zai yiwu ya shiga taron da ba shi da mukami a ciki ba. Jam'iyyar PDP dai na nuna tamkar ta shawo kan ƙalubalen shugabanci da ke addabarta. To a labarin ƙetare kuwa, wani rahoton hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce ba ce na ce ta ƙirƙiri cutar corona ba, tare da musanta cewa an ƙirƙiri annobar ce a matsayin makamin ƙare dangi. Wakilin BBC ya ce dama China ta sha musanta cewa daga wani ɗakin gwaje-gwaje ne na gwamnati da ke Wuhan corona ta ɓullo, har ma ta ce Amurka ce ta samar da cutar. Da dama daga cikin masanan da suka yi aiki kan rahoton sun yadda cewa an samo corona ne daga dabbobi, yayin da kalilan suka ce daga ɗakin gwaje-gwaje aka samo shi. To a fagen wasanni kuwa, shafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United ya tabbatar da dawowar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ƙungiyar bayan ya shafe shekaru da barin ƙungiyar. Ronaldo dai ya zauna a ƙungiyar Madrid tsawon shekaru, inda daga bisani ya koma ƙungiyar Juventus, amma kuma ya dawo tsohuwar ƙungiyar shi ta Manchester United. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar Manchester City ta fasa sayan Ronaldo ɗin daga ƙungiyar Juventus, inda ƙungiyar Manchester United ta shiga cinikin ɗan wasan kuma ta saye shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ronaldo dai ya bayyana wa kocin Juventus cewa shi kan zaman shi ya ƙare a ƙungiyar Juventus. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Jamila Abdullahi Mazadu da ta ce labaran, sai kuma Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake ƙara kira da fatan za mu ci gaba da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da lumana domin samun ci gaba a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da jihar Filato da ma Najeriya baki ɗaya. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.